To yanzu kuma ga labaran a taƙaice. Hukumar NIDCOM mai kula da 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje ta ce an ceto mata da ƙananan yara 58 waɗanda aka yi safararsu zuwa Ghana. Shugabar hukumar ta NIDCOM, Abike Dabiri Erewa, ce ta tabbatar da hakan a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X jiya Asabar. Tana mai cewa ya zuwa yanzu jimillar waɗanda aka ceto ɗin daga Accra, babban birnin ƙasar Ghana, sun ƙaru zuwa 105 a cikin watanni 3 kacal. Sanarwar da hukumar ta fitar ta bayar da ƙididdigar cewa cikin mutanen 58, mutum 47 sun fito ne daga jihar Kano, biyar daga Katsina, huɗu daga Kaduna, sai kuma biyu daga Jigawa. Ya zuwa yanzu dai hukumar ta ce ta miƙa waɗannan mutane waɗanda ake zargin su da safarar matan da yaran, inda aka miƙa su ga jami'an tsaro da kuma hukumar NAPTIP wadda ke da alhakin daƙile safarar mutane a Najeriya. Gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya CNG ta bayyana fargaba bisa taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar, tana mai cewa salon lalube cikin duhu da gwamnatin Tinubu ke yi na ƙara ta'azzara matsaloli ba tare da samar da wata tartibiyar mafita ba. Shugaban ƙungiyar, Comrade Jamila Aliyu Charanchi, ne ya bayyana hakan jiya Asabar a Abuja, inda ya ce a halin da ake ciki kimanin 'yan Najeriya miliyan 133 ne ke fama da fatara, yayin da akalla mutane miliyan 20 ke fama da rashin aikin yi a faɗin ƙasar. Ya kuma soki manufofin tattalin arziki da gwamnatin ta Tinubu ke bullowa da su, al'amarin da a cewarsa ke ƙara ƙuntata rayuwar 'yan Najeriya, musamman ta fannin hauhawar farashin kayayyaki da kuma ƙarin farashin man fetur, baya ga ƙarin kuɗin wutar lantarki. A Burkina Faso, dubban mutane ne suka gudanar da wata zanga-zanga a garin Jibo mai tazarar kilomita 200 daga arewacin babban birnin ƙasar. Masu zanga-zangar da suka gudanar a jiya Asabar sun yi ta ne domin yin tur da halin da suke ciki a yankin bisa taɓarɓarewar tsaro da sauran matsalolin da suka ce sun dabaibaye yankin su. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban ƙasar Uganda Yoweri Kaguta Museveni ya gargaɗi matasan da suka shirya gudanar da zanga-zangar nuna fushi da tsantsar cin hanci da rashawa a ƙasar a Talata mai zuwa da su san cewa tamkar suna wasa da wuta ne. Gargaɗin na Museveni na zuwa ne lokacin da yake jawabi a gidan talabijin ɗin ƙasar jiya Asabar, yana mai cewa suna da masaniyar cewa ingiza matasan ake yi daga ƙetare. A don haka ba za su saurara wa kowa ba matuƙar suka fito domin yin boran. Rundunar 'yan sandan Uganda ta sanar da shirinta na daƙile duk wani yunƙuri na tayar da tarzoma a Kampala, babban birnin ƙasar, a Talata mai zuwa. Kasancewar akwai bayanai na sirri da suka samu da ke nuna cewa wasu ɓata gari sun ƙudiri aniyar fakewa da ita don tayar da husuma a ƙasar. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta ce an samar da ƙarin taimakon jin kai sama da dala miliyan 200 ga ƙasar Sudan. Thomas ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar, inda ta ce an samar da ƙarin kuɗaɗen a taimakon jin kan ne la'akari da halin da fararen hula ke ciki a Sudan. Cikin watan Afrilun wannan shekara ne shugabannin ƙasashen duniya suka yi alƙawarin bayar da agajin sama da dala biliyan 2. Sai dai har kawo yanzu, a cewar ta, abin takaici kusan kashi 1 bisa 4 na kuɗaɗen aka iya tarawa kawai. Ƙazamar rikicin dai an shafe tsawon lokaci ana gwabzawa tsakanin sojojin gwamnatin Sudan da kuma dakarun RSF, lamarin da ya haddasa wa miliyoyin rasa matsugunansu yayin da dubbai kuma suka rasa rayukansu. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.2 a jiya Asabar ta auku a yankin Guatemala da ke tsakiyar Amurka. Hukumar da ke kula da sha'anin ƙasa a Amurka ta ce tun da farko an ji motsin ƙasa a yankunan Salvador da Nicaragua. Tana mai cewa ba a samu asarar rayuka ba sakamakon girgizar ƙasar. A cewar hukumar, girgizar ƙasar ta fara ne tun da ƙarfe 8 na da minti 53 na daren jiya Asabar, inda ta ce girgizar ƙasar ta Salvador ta kai maki 5.9. A Nicaragua kuwa ƙarfin girgizar ƙasar ya kai maki 5.2. Ƙasar Rasha ta ce ta harba Jiragen yaƙinta domin daƙile wasu jiragen yaƙin Amurka guda biyu da suka tunkari iyakarta da ke yankin Arctic domin kaiwa hari. A wata sanarwa da ma'aikatar tsaron ƙasar ta fitar, ta ce a yau Lahadi ne ta harba jiragen yaƙin domin hana jiragen Amurkan biyu tsallaka kan iyakarta da tekun Barents a yankin Arctic. A baya dai Moscow ta zargi Amurka da tura jiragen leƙen asiri ta cikin tekun Bahar Maliya don taimakawa Ukraine a yaƙin da suke yi, kuma ta ce hakan na iya haifar da arangama tsakanin Rasha da ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Kotun Ƙolin Bangladesh ta yi watsi da tsarin rabon aikin gwamnati mai cike da kace na ce da ya baiwa shafaffu da mai damar samun kashi 30 cikin 100 na guraben aikin da ba su cancanta ba, wanda ya haifar da tarzoma tsawon lokaci a faɗin ƙasar. Hukuncin kotun ya ce daga yanzu kashi